Da muna da kwastomomi a wajen Najeriya ma da kuma cikinta. Duka suna ma'amaloli da mu ɓangaren siyan kaya, wasu ma dai ba a ga juna ba.
Allah ta'ala wa barakatuh. A masu kallo, masu saurare, alhamdulillahi, alhamdulillahi, mun gode wa Allah. Kamar yadda a baya muka yi muku alkawari, in Allah da mun ce in dai da rayuwa kuma muna nan kamar kewayen da kuka ga muna yi a kowane guri. To yau gani na zo jihar wato Jigawa, wato Maigatari. Yau gani ga na zo, yau gani ga Kalla wanda ake kira da lokacin ake cewa Kalla Shushena. Yau gani Allah ya kani gurin shi, kuma za mu tattauna da shi a wannan guri a wannan rana insha Allah rabi. Kuma yau Asabar muke da yau Asabar muna 24 ga watan 4, in Allah ya so ya yarda za mu yi wannan hira da shi a wannan gari. Amma kafin in ce komai, za mu ɗan ji bayani daga bakinsa, ɗan takaitaccen tarihin shi, sannan kuma mu ɗora akan inda za mu tsaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sula da amincin Allah su tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Godiya ta tabbata Allah madaukakin sarki. Bayani zan yi akan tarihi na.
Na'am, da aka haife.
Ainihin tarihi na dan ni ne Musa Kalla Shushana lokacin da ina filin wasa kenan.
Na'am.
An fi haife ni nan cikin garin Mai Gatari. Garin iyayena ne, garin kakannina ne na tarihi. Daga nan na fara fita filin wasa. Mu yaran Ado Dan Kore ne tun daga farko har ƙarshe. Har Allah ya haɗa mu da su ɗan Cana, muka gewaye duniya, muka yi wasa lafiya, muka haɗa lafiya. Allah ya dawo da mu gidan iyayenmu lafiya. Muna nan kuma Allah ya tarwa abin nono. Muka samu gudunmuwa ta Ubangiji irin wanda muke so, duk abin da muke so a rayuwa Allah ya muna, sai mu ƙara gode mar. Na fara dambe ina jin tun ina ɗan shekara 10 a duniya. Na sami shekara ta kai 40 ko 38 ina yin dambe kafin in daina.
Ka ce a Zaria ka faɗi sau ɗaya, a Abuja baka taɓa faɗuwa ba. To yanzu misali sai muka ce mu ɗauko sauran garuruwa wanda kuka je kuka yi wannan yaƙi na dambe, wanne gari ne ka fi jin daɗi idan ka zauna a garin baka so ka bar garin in kana dambe?
Babu kamar Zaria da Kaduna. Babu Zaria da Kaduna wani daɗin ko ina da nan. Duk inda yaje na jin daɗi a Zaria ko Kaduna. Saboda nan an na karɓi sosai. Babu gurin da samu matsala ko sau ɗaya.
To a baya akwai wasu maganganu da na ji kayi kamar guda biyu zuwa uku wanda kake cewa an naɗa ka sarkin dambe a gari gari kamar guda uku, kamar wanne gari, gari huɗu, kamar wanne gari ne da wanne gari ne aka naɗa ka wannan sarkin dambe, kuma a wannan gari wacce jarumta ka ci a wannan gari aka yi maka wannan naɗi?
Yawwa, ka san shi damben ɗan Raba Gardama, farkon damben Raba Gardama abin da ya kawo tahinsa kai ɗan Cana.
Na'am.
To ba wani kuma asiri ba ne ba, nasibi ne ba ya da shi a kansa.
A kansa.
To in sun yi dambe da ɗan Cana yana kai ɗan Cana, na gane da idona, dare na yana ɓaci. Da Allah ya ɗora na kansa ne kuma ni yake yawan kashe shi.
Shi Mamman.
Shi Mamman. Saboda yanzu kana samun Mamman kana cewa kai daga Mai Gatari kake, zai kawai wulakanci za kamar. Ka ce mana ma kai dan Mai Gatari ne, zai ga kamar wani wulakanci za kamar.
Saboda ana magana ka.
sai ya zama Mun taba haɗuwa mun yi dambe da shi a Kano.
Na'am.
Mun je sinima muka haɗu, kowa ya ga kowa. Sai kowa ya ja kowar wando.
To.
A filin, a bakin sinima.
A bakin sinima.
A bakin Queen Sinima, eh mana.
Da za ku yi kamar ba ma zaren da.
Eh, ba yi mana kama ne. Shi ya zo zai shiga sinima. Na je zai shiga sinima.
Na'am.
Kawai muna gama do da shi, kowa ya ja kowar wando.
To.
Nan dai ya da ya police ne muka rabu.
To yanzu ba ku yi to an dan buga amarya a lokacin?
Ba a yi ba, ba a yi wa, yan sanda suka hana da mutanen filin wurin.
Eh. To a zamanin ku na da, kafin mu dawo mu ji ainihin wancan sarauta dai da aka bayar, a zamanin ku na da muka ga cewa idan an fito ana wasan dambe ko a hanya abokin dambe ya gamu da abokin dambe, wasu sai mu ji an ce kawai an rufe ana amarya. Wannan abin ya yake, da gaske ne ko kuma faɗa ce ta
Akwai wanda ake yi amarya an haɗu, akwai kuma wanda za a yi abin arziki a rabu ana wasa na dariya. Kaga kaman Bagobiri dan tawo ba faɗa ni da shi. Kaman shi su Sani Kano ba su je ba ma rigima a junanmu. To shi da Garama ya ɗauko to alƙida ta banza. Saboda ya samu ɗan nasibi akan ɗan canan ya kaman ya hu ƙarfin kowa. To sai muke yin damban ake yin sa kaman gaba. To yanzu in muna haɗuwa da Raba Gardama har muka daina dambe, ko mota tana haɗa mu ko titi yana haɗa mu, ƙarshen ta sai an yi rigima.
Idan
Ko in dai muna haɗuwa da shi a titi, ko a titi, ko yana tafiya ina tafiya, in dai muna haɗuwa karin ta yanki tsakanin har gobe.
Eh. Har gobe.
A banda yanzu, yanzu da kowa dai na yau nan ta wuce yanzu ai kowa
Banda yanzu. Eh. Lokacin da ba daidai daɗe da dainawa ba idan aka haɗu da shi sai an yi wannan.
eh ko a titi ne, ko a titi in mun haɗu, wannan ya kalli wannan, wani kalli wannan, kowa ya kowa ya fara karkarwa.
Eh. Eh. Kamar za a shiga. Eh.
Ana haɗuwa kowa karkarwa zai fara, saboda an yi wasan ne kamar na gaba tsakanin ni da shi.
To. Eh, kai da shi wanda ana ganin cewa wannan wasa dai ya ɗau ruwa Ana buga wannan wasa.
Eh, ya ɗau ruwa. Ƙwarai kuwa.
To mu dawo kan maganar mu kamar wacce muka yi magana ta naɗin sarkin dambe wacce aka yi maka a wanne gari ne wanda aka fara naɗa ka naɗin farko wanda aka yi ma?
A Legas akan Raba Gardama.
Mm.
Na kai Raba Gardama amin sarauta, an bani babur na zo da gidi gida, an bani sandar girma na zo da ita, an sa mun riga, an mun rawani, na zo gida da shi.
Mm. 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 Na'am.
Shine na farko na Legas kenan a nan Matuwar ba.
Shine na farko. A nan Matuwar. To na biyu fa?
Na biyu an yi min shi a nan gida Babura.
Mm.
A nan Babura aka yi min sarkin dambe, amin a Malamadori.
Eh. To a nan Babura da aka yi akwai wani hanshakin ɗan dambe wanda ka bige ne a wannan lokaci ko kuma dai jin daɗi ne yasa suka ma sarauta a gida?
Akwai ɗan ladin unguwar ma wanda suka yi dambe da Ado ɗan Kore, ya kai Ado ɗan Kore.
Eh.
To kaya gari sai na kama shi ce ba zai dambe da ni ba.
Mm.
A lokacin wannan gwamnan na Jigawa lokacin bai zama lokacin yana ɗan kasuwa, ya sa aka samu riga aka min sarauta, aka bani kuɗi aka rako ni gida.
Mm. Mm.
Aka sa maka da suka rako ni har gida da rawani na na dambe.
Mm. Mm.
A Babura kenan.
A nan Babura.
Nan Babura kenan.
Eh.
Kaji na biyu.
Na'am.
Na uku kuma a Kano.
Na uku fa? To.
Eh.
To a Kano akwai wanda ka bige a Kano?
Shi ma Raba Gardama ɗin ne.
Shi ma Mamman Raba Gardama.
Shi ma Raba Gardama ne aka bani besba.
Eh.
Aka bani besba aka samu riga aka min sarauta.
To.
Eh.
Wato a lokacin ku dai idan aka ce ga wani ya jawurta ya ga wurta babba ne dan dambe ne idan ka zo ka ci wannan yaƙin kai a take za a yi ma naɗi na jin daɗin bige wannan da kai. Kaga yanzu za mu ce akwai sarauta uku a kanka wacce aka yi maka ta wannan naɗi da ka bige Mamman Raba Gardama da kuma ta gida wacce aka yi ma. To a cikin wannan sarautar da aka yi maka naɗi gaba wacce sarauta ce ka fi jin daɗin ta?
Babu a ta kuɗi babu kamar ta Lagos.
Naɗin da aka yi ma. Mm.
A ta kuma suna babu kamar ta Babura.
Mm.
Ta Babura a gida ne cikin zuriya ta ne.
Mm.
Ga 'yan uwa yan mai gatar da yawa sai na filin, ga yan ƙauyuka wanda kowa ya zai kama suna ya sani, ya san gidan, ya san ni waye, ya san ko dan wane ne.
Mm.
A Lagos kuma na guri ne na makaunata, wannan ya zo, wannan ya zo, kowa abin da ya niyya shi zai baka.
Mm. Mm.
Dan riga ma na samu riga ta kai 20, wannan ya samu riga, wannan ya samu riga.
A Lagos.
Lokacin mata masu kari, wata ta ba da gelanta, wata ta ba da dan kwalinta, kayan wanki aka ɗauko aka rako ni gida.
Mm. Aka ɗauko. Eh. To Musa Kalla yanzu alhamdulillahi ga shi kun daina wasa, ka kai shekara nawa da daina wasan dambe?
Shekara 31 da dainawa.
Da daina wasan dambe. To da ka daina wannan wasan dambe kana da 'ya'ya?
‘Ya'ya da yawa kuwa.
To 'ya'yanka da yawa, a cikin 'ya'yanka akwai wanda ya ɗau ɗamara yake yin wannan wasan dambe?
A yanzu ilimi ya hana wannan.
To me yasa to a ciki baka bar ko guda ɗaya ba saboda tarihi a ce yau kada a bar gidan da ya ba tarihi a ɗauko mutum ɗaya ce shi ya tafi ɓangaren ya je ɗan taɓa jarumta shi ma don ya zamanto yana cikin tarihi.
Zamani ne Allah ya kawo ilimi yanzu.
Mm.
Allah ya kawo ilimi ba ya so ɗanka ya wahala kamar wahalar da muka sha ba za mu so ‘ya'yan mu saya ba.
Eh. Eh.
Allah ya kawo ilimi, yaro duk wanda ya boko ba zai yi daure da yawa wannan wahalar da muka yi ba.
Eh. To
Kowa so yake samu ɗan aikin da zai yi ba ya mun ba wannan ɓangaren ba.
wannan walama. To Musa Kalla mun ga wannan lokaci da kuka yi dambe na jarumta kuka yi da neman suna kuma yanzu gashi dambe ya zama kuɗi wanda za a je ana buga shi a samu mota, a sami gida, a samu fili a wannan lokaci. Baka da sha'awar yanzu ɗanka ko da ya nuna a ransa yana so zai yi, baka da sha'awar ka bar shi yi?
Ba zan bar shi ba. Dalili kuwa akwai abubuwan da zai hana ba zan bar shi ba.
Eh.
Kaga bayan na daina dambe, bayan na daina dambe da gundumi muka yi dambe na daina dambe a Lagos.
Na'am. Eh.
Na gaya masa zan fara kasuwanci.
Eh.
Tun daga Lagos na fara kasuwanci, na zo gida na buɗe kasuwanci.
Na'am.
Kuma Allah ya tarfa gari na nono.
Mm.
Allah ya sa albarka abin.
Na'am.
Maka ma sauna shida.
Maka.
Sauna
Zuwan makanka shida. To yanzu kamar da ka dawo gida kake kasuwanci kamar menene kake sayarwa?
yanzu ga shago na kana gani, komai da komai na kayan dan trader ne ni, ba abin da bana sayarwa, kayan provision haka ba abin da bana sayarwa.
Eh, na'am. Na'am. To yanzu misali mun ga cewa akwai waɗanda duk suka kamar irin ku waɗanda suka haƙura suka daina dambe sai wani lokaci haka ko da da ziyara Baka taɓa sha'awar ka kai ziyara ko da ka ce da kallo ka je gidan dambe ba?
Ko su ɗaya mun taɓa leƙawa ba.
To me yasa baka ji a ranka kwata-kwata baka shi?
A in na je za a tada mun hankali, wannan ya zo wurina, wannan ya zo wurina, wannan ya zo wurina, a zo har raina ya ɓaci ko in fara karkarwa, ba zan ji daɗi ba.
To yanzu misali kana shago a zaune, sai muka ce makaɗi ya ɗan tako ya zo. Idan makaɗi ya ɗan tako ya zo ya ɗan kaɗa ya gangan nan, kana ganin cewa ba za ka ji kamar ka koma
Ba zan bashi ba ma ya kaɗa. Duk abin da yake so gara in bai kai ya kaɗa mun, wannan ta wuce. Wannan zamanin ya wuce.
An kaɗa a jikin da sai dai an ji.
Ba zan ji daɗi ba, ba zan ji daɗi ba, ba zan bar shi ba ya kaɗa, gara duk abin da niyya in bashi mu rabu lafiya.
Yanzu misali an ba a kaɗa ba, baka misali baka ji daɗi ba, amma ina ganin a rediyo ko a waya ko a wannan zaka ji ai irin kiɗan da ake yi. To ya kake ji a ranka a wannan idan ka ɗan ji ana yi wannan kiɗan?
Ai abin ba irin namu ba ne. Mu namu shine na tsime, na ƙoƙari, na kuzari. Wannan na yan ƙwaya ne yanzu, dan bai da ya zama na yan ƙwaya, an kana gani abin hawi ya kama ka.
Gaskiya ne.
Daga an raba rana tsakanin wannan da wannan, sai ga mutum yana tsalle yana dira, yana tsalle yana dira. Mu a zamanin mun ga ai dariya za a ma.
Gaskiya ne.
Eh, dan bai yanzu ai ya lalace, kuma yanzu ya zama dukiya.
Gaskiya ne.
Eh.
Yanzu akwai wani lokaci wanda zaka ji ana dan sawo kiɗa irin na zamanin naku wanda aka yi haka a rediyo, ko ka ji su Mai Turare, ko ka ji su an dan zawo su jefi. Idan ka ji wani waƙa, ya kake ji a ranka?
Ko aka bana kawowa. Bana kawowa ka. To ai abin da na riga na san sirrin abin ne ba na daɗe ina yi, na san sirrin sa, ba abin da ba sani.
Tunani ba ka yi ka ce a lokacin da lokacin da ne wannan kaza?
Ko a nan garin ake bana zuwa kallo, a nan garin ma ana yi bana zuwa kallo. Saboda ran kare hankali na ya tayi kore na ya ɓaci, ko a nan garin ake yi bana zuwa kallo.
Gaskiya ne.
Eh, ta na san dai tun na haƙura din na haƙura.
Gaskiya ne.
Eh, an sha bugo mun waya duk damban da aka yi a Najeriya, inda yin a Najeriya ba yadda za a yi sati ba bugo mun waya ba a gaya mun. An yi damba da wani da wani, wasu yan damban duk ban san su ba ma. Amma daga an yi ko a Kano ko a Lagos ko a Sokoto duk sai na ji labari.
Yanzu akwai wani babban taro da ake cewa za a taɓo mazan jiya, mazan jiyan da za a taɓo su, amma ba wai damba ba ne ba, ba komai ba, ana so kawai ana so a zo a ɗan ji kirari, ana so a zo a ɗan ji kirari irin naku na mazan jiya wanda kuka zo kuka yi. Kowanne ake so a ce duk wanda Allah ya sa aka ce yana raye, ana so za a ɗan tattaro shi a zo a ɗan ji kirari irin naku na da. Kana ganin wannan idan Allah ya sa aka kawo maka katin gayyata za ka samu halartar wannan?
Gaskiya ba za ni ba. Ba za ni.
To saboda me?
Saboda yanzu a sharuɗa na tuba, in ka watsar da abu ba ka waiwayawa.
Gaskiya ne.
Kuma na riƙe tuba ta, in Allah ya hukunta ba zan waiwaya ba. Sai yasa kawai ba zan iya zuwa ba.
To Musa Kalla Shushena, yanzu akwai masoya da yawa wanda za su ga wannan hira tamu da muka yi a wannan gari naku da ke Mai Gatari, kuma akwai masoya da yawa wanda suna zaton baka nan, yanzu za su ganka kuma a wannan hira da muka yi. Me za ka ce wa masoyanka?
Kowa da kowa Allah saka mai alkhairi. Ina nan lafiya lafiya, ina nan lafiya lafiya, gida ya kama, Allah ya biya min buƙata, duk abin da ne ma gurin Ubangiji Allah ya bani. Allah ya biya min buƙata, duk abin da ke so na samu. Ina kasuwanci, ina da 'ya'ya, akwai 'yan kasuwa, akwai ma'aikata. A taƙaice ko ban buɗe shago ba, akwai yara suke sayan abinci duk watan duniya, kowa zai kawo shinkafa ce, taliya ce, ana kawo cikin gida. To ai arziki yayi, alhamdulillah.
To yanzu misali akwai da yawa wanda za ka ji suna ta ƙoƙarin su samu lambar ka, irin mutanen ku na da da yawa wanda da gaisawa ma don su ji daɗi su ce yau mun ji wani, ya za mu samu lambar ka don masoya su samu su wani.
Yanzu zan baka lambar waya.
To za a karanto mana ita.
08066425561.
To masu saurare, kun ji wato lambar ainihin wato shi wato Musa Kalla Shushena, kamar yadda kuka gani kuka ji. Gani ni Musbahu Kano, Allah ka ni a cikin wannan azumi, wato na zo har garinsu gindin shagon shi, kuma mun tattauna mun yi hira da shi. To wannan hira fa ba ita kenan ba, in Allah ya ba mu rai da lafiya ina nan zan dawo gurin shi, saboda wannan zuba da yanayin azumi, kuma gashi azumi ya ake yi don nema, saboda hanya kun gani yanzu a cikin rana ma na taho ana ranar nan gashi na duro a wannan garin, dan gashi kasan Mai Gatar kusan da boda ce. To duk dai gashi Allah ya kama mun zo wannan gari, kuma gani ga Musa Kalla Shushena, kuma insha Allah rabi ku ci gaba da biyo mu, za ku ringa samun hirarrakin mu in Allah ya so ya yarda, makamanta da su abokanan su kamar irin wannan. Akwai abokanan damban ku a ƙarshe kamar su Musa Yunusa dan Cana da suka da su ainihin su Wada Hadeja, su Bahagon Mai Kuɗi, wayanda kuna kikewayawa da su. To akwai wata magana wacce na manta dama ban tambaye ka ba. An san mun ana cewa Jamus Jamus kowa ya faɗi, an ce idan kudu kun kai ku 100 Wai idan Jamus mutum yawa kamar a baya da nake ji a bayani mutane ana faɗa ana cewa Jamus in bataliya ta kai nawa za su watsa su a lokacin da ake yaƙin hannu sosai, ko da gidan dambe aka je aka tarar da kudu, ɗan kudu sun cika da yawa, sai aka ga 'yan Jamus kaɗan, an ce wannan Jamus ɗin za su iya watsa 'yan kudu su kowane ya kama gabansa. Ya za ka ce da wannan?
Ba gaskiya ba ne.
Na'am.
Ɗan damba ko wanda ya zai zo a gaban ɗan Cana in ba lalata garama ba mai sibi, akwai ɗan damba da zai zo Kano ya yi dambe da ɗan Cana ya fita lafiya in ba lalata garama ba? Babu. Ba wanda ya taɓa zuwa ya zo cin da yaƙi ya kai ɗan Cana, ya kai ni, ya kai ɗan Umar, babu.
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 Ko ukun nan babu wanda ya zo ya taɓa zuwa ya jera muku?
Ya kai kowa babu. Har muka dina ba a samu wanda ya yi mai muka yi mu duka uku, in wani bai kai ka ba wani ya kai ka.
To yanzu misali Musa, a idan ka ganin idan ka tsakanin damban Mamman Raba Gardama da Inusa Dan Cana, kana ganin cewa a junansa an sami kisa kamar nawa a junansu?
Kisa? Na ga dai ɗan Cana ya kai Mamman sau uku, na gani wannan da ido na.
Dan Cana ya kashe Mamman sau uku.
Wannan na gani.
To Mamman shi kuma ya kashe sau nawa?
Ya kai sau biyar.
Sau biyar ya kashe shi a idanka?
Duka.
To, a ba mu sani ba a baya ko wani dambe wanda muke takaddama dai da shi ainihin marigayi dan dai kai kana ɓangaren kudu, su kuma za mu ɗauko Jamus ne da Gurmaɗa, ainihin shi marigayi wato ainihin Garban Taka Lafiya da shi da Mamman Raba Gaddama. Maybe a gaban ka kaga dambayen su da yawa ne, ya ka taɓa ganin damban su inda ya kasance?
An fi kai Garba Taka Lafiya.
An fi kashe Garban Taka Lafiya.
Kwarai kuwa, amma kuma da yawa wani kisa guda ɗaya wannan na Sokoto duk ya kore wa sauran.
wanda Wanda an wai tsaya, Garban Taka Lafiya ya fi kashe Mamman Raba Gardama?
Mamman ya fi kashe Garba Taka Lafiya a yawan kisa.
Eh. To amma kuma mun hira da shi marigayi kafin ya rasu, ya ce shi tun da yake a rayuwarsa Mamman bai taɓa bige shi ba, shi ko ya kashe Mamman ba adadi.
Ƙari yake, wallahi ƙari yake, ya ƙari yake. Kowa na kai kowa kawai dai dan bai inda magana ba dan ba ne ba zai ya maka gaskiya abin da ke cikin fili. Eh, amma in kisa ne Labar mai na kai shi, shi ma kuma da yawa Labar wani kisa na Sokoto ɗin nan wanda ya kune wuri da shine babban kisan da ya kwankaro shi a gurin Labar mai.
Wanda ya yi masa.
Wanda ya mar duka ɗaya yake ya kibe. Eh, to wani shine babban abin da duk kowanne aka ido na aka yi. Yana kai Garba, shi ma yana kai shi. Amma kaga ba a Kano ba a damba da Garba a Kano.
Gaskiya ne.
Da Garba Taka Lafiya da Rabar ba a damba da su a Kano saboda duka yan arewa ne.
Eh, haka yake.
Su a junan ba sa yi ana.
To a baya mun manta na mun yi dan magana ba dan banku da kai da Altina Raha, wanda ka ce Altina Raha ya taba bige ka, bai taɓa ba. Mamman Raha ba kun taba damba da shi?
Eh, na kai Mamman Raha.
Ka kashe Mamman Raha.
Bara kuwa.
Shi kuma bai kashe ka ba.
Bai kai ni ba.
Gaskiya ne. To yanzu dai kaga muka ce muka karkada ɓangaren gurin ma daga baki ɗaya, shi oga kwata-kwata wato shi Gundumi, za mu ce tunda kun yi dambe babu kisa a tsakanin ka kai da Gundumi, babu wani gurin ma wanda zai zo ya daga ma hannu sai ainihin shi marigayi Altina Raha.
Alhi ma rasu ko?
Ya rasu.
To Allah ji kansa, Allah gafarta mana. Eh, Altina shi kadai ne.
Shi kadai ne.
Shi kadai ne.
Dama sireza duk ba mu.
A reza kisa biyu.
Kai masa.
Wallahi biyu. Eh. Kuma Amadu, akwai wani Amadu Makera, shi ma ya taba kashe ni. Aka san Amadu Makera ko?
Na san Amadu Makera.
Shi ma ya taba kashe ni na amma na rama.
Eh?
Ya na rama.
Shi ka rama.
Ya kai na Kaduna, na rama a Abuja.
Eh.
Ya kai na Kaduna, na rama a Abuja.
To ɗaya da ɗaya kuke da shi.
Ɗaya da ɗaya.
Makera ke.
Ƙwarai kuwa.
To in ban da shi babu wani ungurma wanda zai ɗaga hannu?
Babu wani zai ce dai ya kai ni ya nuna min kisa ɗaya ba mar biyu ko uku ba, babu.
Kamar biyu ko uku.
Babu.
To mun san dai baya baya kamar su Sangon su ba dan ba kuka da su ba, tunda mun ga cewa dai sun ma da suka taso suna sharafin su a wannan lokaci, ko mu sani ba ko Sani Sangon ya taba kama ka dambe? Bai taba kama ka ba.
Kamar ci Mamman Dan Sanyina. Yau kana samun kana care ga mai gatar kake. Wallahi sai kun karanta ya ga tsakanin ku zai ɗauka kawai iskanci za kamar.
Ka ce yanzu na ɗauki na je
Ba mai tsorata ya
ɗauki gatari za ta yi a gaba da ce a mai gatari aka ban wannan gatari.
Ai ba mai tsorata ya a duniya kamar ni. In ya ga makaɗi yana min kiɗa, to na makaɗi yana jan hansu ya bige shi ba.
To.
In ya ga yana zuga ni yana zuga ni, to biki ya bige makaɗin ba.
Au ya je ya sa hannu ya bige.
Ba sa hiri da algoran saboda kiɗa na kaɗai, ba sa hiri da algoran.
A'a.
Kuma algoran bai ya rabuwa da ni na saboda rarraba gardama ko an da daga filin wasa. Saboda ya san in rigima ta zama so shi da gardama ina taka mihi birki 100%.
Eh, daga rigima ta zo.
Daga rigima ta zo dama.
Za ka taka raba gardama.
Gaba ɗaya filin wasa in da gardama na mun mutane ko ina ne ni ake tsawa a gida a ɗauka na kai ni.
To.
Duk garin da ya je ni za a ɗauka a kai.
To misali idan yana wannan rigima kowa in ya ganka dole zai
Ah, ai ban taɓa kai ya tayi da kansa ba.
Ban taɓa buge shi ba ta yi da kansa.
Sai an daga shi.
Kowane an daga shi. Kowane na buge shi an ta yi.
Kuma ga 5-4 kuke.
sai an ji 5-4. 5-4 ai akwai kisa na tsirin sa'a. Saboda shi wasa ban dan zamba ne. Duk mai wanda zai dambe inda yana yara ana haɗuwa, wani ya doki wannan, wani ya doki wannan. In Allah ya dora mai wata rashi an buge ka.
Gaskiya ne.
To ina da hagun kuma ina iya binta. Ina re in doke ka rikita ka in zo ma duka ɗaya in zubar da kai. Bin yadda baka doke in rama, doke in rama ba wannan ba irin wannan ne. Allah mun zafin nama, ina Allah mun kuzari. Ina da kuzarin zan warce ka duk inda ka tsaya. Eh, to nan shine rabgar mai yaso.
To yanzu misali akwai mun san cewa dai tunda ka ce yara ba za ka so su yi wannan wasa ba, kuma akwai tsimi yana nan a ƙasa. Yanzu kamar 'yan baya su wanda suke wannan wasa, inda za su zo su nema, za a taimaka musu da wani?
Ai na watsar gaba ɗaya wallahi. Gaba ɗaya na watsar gaba ɗaya wallahi.
Tunda an daina.
In sun zo gana kun zai ga musu kawai su nemi nasibi.
To.
In sun nemi nasibi bayan ba tsoro shi na magana ta ƙare.
Eh. Ko ne? Sun kai nan. Na'am.
Ko wata tambaya da muke so mu yi ta da ana ta yin ta.
Na'am.
Cewa tsakanin dambanku da Aminu Gundumi, cewar idan an zo an taka damban wai yana ɗauko irin masafan nan wanda kai kaɗai ne ka taɓa ganin ta ko kuma kake cewa ya aje, me gaskiyar wannan abin?
To.
Magana ce da in kallo. Saboda akwai lokacin da in na warce shi ma sosai mutane da yawa za a ce ba duka ba ne. Saboda in na akwai Allah mun zafin nama. In na zabura mutum ko ya tsaya nesa. Akwai zan meka gaba, in na meka gaba, in na zabura duk inda yake na same shi.
Sai ka same.
Eh, to in na kawo mutum ya ce wannan asiri ne, ko a ce wani mabigi ne, ko a ce masa ba ce a hannuna ko wani abu ne, ba gaskiya ba ne.
Ba wannan ba ne.
Ba gaskiya ba ne.
To, a masu saurare, alhamdulillahi, kamar yadda kuke kallo ni Musbahu Kano YouTube, kamar yadda kuka sani nake kewayawa ƙauye, gari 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 gari, muke hira da manya-manyan wanda suka ba da gudunmawa akan harkar wasan dambe. To yau ma dai kamar yadda ne muku magana a baya, ne muku bayani, ga na a garin Mai Gatari, kuma na zo gurin Kalla Shushena, kuma mun tattauna da shi, kun ji irin gudunmawar da ya yi da yaƙin da ya yi a wannan wasan dambe. To har ila yau dai ku ci gaba da biyo mu. Ni ne naku Musbahu Kano YouTube, kuma insha Allah rabbi za ku dinga samu. Duk wanda yake so ya dinga kallon wannan hirarraki na mazan jiya, ya shiga YouTube ya rubuta Musbahu Kano. In Allah da zai ga komai da komai wanda muka hira da su a baya da ma dambaye na yanzu da ake yi, insha Allah zai gani. Ni ne naku Musbahu Kano YouTube, kuma mun gode, Allah saka da alkhairi a wannan guri. Alhamdulillah. Yawa yawa, eh, kashe. Kwastomomi wanda suke nesa, wato za su iya bugo muku waya kuma su sai kaya ba tare ma da za su zo suka tura muku kalar kayan da kuke so, za ku iya tura musu da shi?
Eh, alhamdulillah, yanzu haka ma tana faruwa, tunda muna da kwastomomi a wajen Najeriya ma da kuma cikinta. Duka suna ma'amaloli da mu ɓangaren siyan kaya. Wasu ma dai ba a ga juna ba, haka ake ma'amalar. Za a tura duk inda kake da buƙata, kuma cikin farashi mai sauƙi, ba tare da kai da za ka yi amfani da kayan ka samu matsi gurin mallaka abun ba.
Gaskiya ne. To a Alhaji Jamilu, na ga kwastomomi wasu ma daga gefe, in ce da kuma ainihin abokanan aikin ka wanda kuke cikin, insha Allah rabi.
Hakika, salamu alaikum.
Amu wa alaikum salam.
Mun yi babban tanadi ga dukkanin wani wanda yake siyan kayanmu daga Najeriya ne ko cikinta ne ko ma dai daga ina ne. Insha Allah muna da kyautata mu'amala da kwastomominmu. Kuma muna sayar da shadda, abin da ya shafi yadi ɗaya, biyu, uku har zuwa 10, bakwai, shida, duk muna bayarwa. Saboda mu kayanmu gaba ɗaya muna yanka su ne pieces. Ba za mu ce sai yadi 10 ba. Kuma insha Allah in ka zo, kamar yadda mai gida ya yi bayani cewa za ka samu farashi mai rahusa, to insha Allah ba matsala, za ka samu wannan farashi mai rahusa. Kuma ni ina zaune ne a shagon gidan gareji, ni nake manajin ɗin shagon gidan gareji Up Chase, shago mai lamba 166. Sannan kuma kamar yadda ya bayani, muna da shago a gidan Aramma, muna da shi a gidan Liman Bala. To da haka dai muke kira ga kwastomomin, ya kamata su motsa su samu, su ma su zo su samu wannan garaɓasa da mai gida ya fitar ta wannan wata mai albarka.